Kai ne kake rigan tsakanin duniya da lahira. Ka bar duniya baka iso lahira ba. Ina ne inda kake? Sunan shi barzahu. Allah ta'ala ya ce marajal baharaini yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan. Ina da gane ma'anan barzahu shine abin da zai shiga tsakani. Sai ce ka tuna Allah ya ce marajal baharaini yaltaqiyan, kaman wato magangaren kogunan nan guda biyu da Red Sea da Dead Sea. Wannan na da jan ruwa, wannan ruwansa baki, kuma suna tafiya a guri guda amma ba sa shiga juna. Ko kogin Taraba da kogin Benue shine wanda naje na gani na ɗiba. Idan ka zo za ka tsaya ka ga ga kogi nan ɗaya baki ɗaya ja. Idan ka ɗibi wannan ruwan ka zuba a nan sai wani ƙulud ya koma wurin ɗan uwan shi. Ba sa haɗuwa, ba sa haɗuwa. Allah ya ce koguna ne guda biyu, yaltaqiyani, suna tafiya sun gashi sun haɗu, amma bainahuma barzakhun, a tsakaninsu akwai wani shamaki wanda ya shiga tsakani, la yabghiyan, wannan baya neman wannan, wannan baya neman wannan. Da zaka ɗibi nan ko a kofi ne ka zuba nan, kana gani yadda ka san an ɗiga wa ruwa man gyaɗa, ai ba za su haɗu ba ko? To haka sai ga kofin ruwanka ya shiga ciki ya koma ya haɗu ɗan uwansa. Wannan tsari ne na Allah, in ka isa ka yi zai yiwu? To wannan barzahu ɗin da Allah ya sanya a nan, sai aka gaya maka shine irin shamakin da ke tsakanin duniya da kiyama. Domin kiyaman ai wannan ƙasar ne za a naɗe ta kaman tabarma. Haka Allah ya ce za a naɗe ta yawma natwi sama ka tayyi sijilli lil kutub. Ranan da za mu naɗe saman kamar yadda ka san mai rubutu ya gama ya naɗe takaddansa, to haka za mu naɗe saman a jingine ta. Wannan shine barzahu. To ina kake da zaka shigo da ƙwaƙwalwanka wai ka ce za ka yi defining wannan al'amari jama'a?